بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A karatunmu na Sharhu Sunna na Al-Imam Al-Barbahari, ɗaya daga cikin magabata na ƙwarai, Allah ya rahamshe shi da gafara, ya yawaita mana irinsu a wannan zamani, ya haskaka hanyar da yake koyarwa a zukatan mutane. A baya mun ji inda ya hazzara mu akan ilimi na bugun ƙasa, ilimin taurari, ilimin sanin gaibu, ilimin gaya wa mutane abubuwan da za su faru da su na cutarwa ko na amfani kafin faruwan abu. A yau ma zai hazzara mu ne akan wani irin ilimi. Kun ga kuna iya fahimtar su salaf kullum sai da tahaziri. Mutane kuma ba su son tahaziri saboda ana hazzara mutane ne kan abin da su suka yadda da shi ko suke yi. Kaga kenan salaf wanda suka ɗauki hanyar su sune salafiya, haƙuri suke yi kamar yadda wanda suke gaba da su suka yi haƙuri. Annabi ma ce mana, ce mishi aka yi, fasbir kama sabara ulil azmi minar rusul wala tasta'jil lahum. Kai ma kai haƙuri kamar yadda annabawa ulil azmi da suka zo kafin ka suka yi haƙuri. To kai ma mai wa'azi yau kai haƙuri kamar yadda wanda suka yi wa'azi kafin ka suka yi haƙuri. Domin in ba za ka yi haƙuri ba, ya za a yi? Mutane suna son ɓanna, mutane sun girma ciki, kai kuma ka ce ba ka son ɓanna kuma kana so a daina, ai dole ne a samu matsala. To ɓanna da ta shafi imaninka ko aƙidarka ita ce ɓanna mafi girma, domin in ta kai ga shirka Allah bai yafe ta. Wanda ya mutu yana yin shirka, Allah ba zai yafe mishi ba. Kenan ka taimaki al'ummanka shine kai ƙoƙarin fahimtar da su haɗarin da ke cikin shirka don su guji shi. Domin in dai ka mutu kana shirka, mutum yana shirka ya mutu, to wannan babu wani magana ko wata magana ta shiga aljanna ko kiyaye shi daga azaban kabari. Wannan ɗan wuta ne tsantsa, ko da ku yana sallah, in dai yana shirka. Allah ya raba mu da shirka. To sai malam yake ce mana, wa iyyaka wan nazra fil kalami, ina maka kashedi da gargaɗi, ka daina karatu cikin littafan ilmul kalam, ka daina koyon addininka da littafan ilmul kalam. Yana mana kashedi ne kada mu yi haka. Koyon addini da littafan ilmul kalam ya hana mu. Su wane ne yan ilmul kalam? Insha Allah za mu ji bayanin su a sharhin da Sheikh Fauzan hafizahullah zai mana. Amma a taƙaice, kusan mu a ƙasar nan da ilmul kalama ke koyon tauhidi. Kun ga kenan suna hannun riga ne tsakanin irin da'awar da ake mana a ƙasar nan da kuma abin da mana yake azamu a kai. So da yawa karatu idan ba an yi mai dalla-dalla ba, ya sauko har ya taɓa ka ba, ba za ka gane ba. Don ta yi yanzu an gama karatun nan baka gane ba, kuma ka fita ka je karatun bayan isha'i da littafin ka na Ahalari, wannan farko-farkon littafin Ahalari ilmul kalam ne, kuma sai ka tafi ka je ka koya. To karatu bai kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba ke. Shi yasa muka ce duk inda ake karatun Sharhu Sunna ya zamo maƙyanƙyasa ne na ɗaliban sunna. Ya kamata mu ga canji, ba a yi tarjama a tafi ba, ana buƙatar a kwatanta da rayuwarmu domin saƙon ya fito mana fili. Amma maganan mutane ba za su so ba, mutane za su yi zagi, mutane za su yi hayaniya. To me yasa kake karanta tarihin annabawa? Waye cikin annabi da Allah ya turo manzo da ba a yi hayaniya ba a sakamakon wa'azin shi? Ya sunan shi?
Annabi Yunus, al'amarin da yake ya faru, mutanen shi sun yi imani da shi gaba ɗaya bayan hayaniya ne, ba wai ba a hayaniyan ba ne, sun ƙi karɓa, sai ya fushi ya fita ya tafi. To abin da ya faru na ya faru na kifi ya haɗiye shi saboda ya tafi kafin izini, kamar yadda masu tafsiri suka ce ya tafi kafin izini. To bayan da ya dawo, kifi ya amayar da shi saboda tasbihin da ya yi a cikin kifi, sai ya gane akwai matsala, ya dawo garin shi inda aka ajiye shi ya wa'azi. Ba a ce mai ya fita ba, ya fita, shi ma'aikaci ne. Ya dawo ya ci gaba da wa'azin shi. Sannan kafin ya dawo sun tsorata cewa ina annabin nan, ina mai wa'azin nan, ya yi fushi ya tafi. To muna da tarihi a kakanninmu sun gaya mana duk annabin da ya fita ya bar mutanen shi, abin da zai biyo baya shine halakar da su, za a kifar da mu. Suna son su rayu cikin iyalansu, suna so su rayu cikin kasuwancinsu, suna so su ci gaba da jin daɗin duniya. Don haka suka taru suka yi nadama, suka yi ta kuka. Wasu masu tafsiri suka ce suka raba tsakanin dabbobi ma, uwa da ya, su ma dabbobi su kuka, tuba ga Allah cewa sun san sun yi laifi, lokacin azaba ya zo, ya Allah ka dakatar da azaban nan, abin da suke cewa kenan. Sai ga annabin Allah ya dawo, kamar an karɓi addu'ar su kenan. Don haka sai suka yi imani gaba ɗaya. To amma kafin imanin ai sun wahalar da shi. To haka don annabawan Allah sun wahala da mutanensu, musamman a babin uluhiyya. Don haka kaga kenan dole ne, alhaki ne kai ma mutane bayani yadda za su gane. Karka damu da cewa wasu ba za su yadda ba, wasu ba za su yadda ba. Dama ai ba za su yadda ba, a galibin mutane ba za su yadda ba da gaskiya. Shi yasa wuta take cika dam, aljanna kuma ba mutane sosai. Da a ce agalabi na yadda, da aljanna ce za ta cika dam, wuta kuma ta zamo ba mutane sosai. Kuma ya gaya mana dama mafi yawan mutane fasikai ne, don haka za ka tsammaci 'yan kaɗan ne cikin kaɗan. To nan ya ce mana da yi wa iyaka wan nazara fil kalami, ka shaidinka da karatu cikin littafin ilmul kalam. Kuma ilmul kalam ɗin nan na gaya muku shine tauhidin ƙasan nan, wanda suka kawo mana musulunci shekaru 700 baya da shi suka zo da ilmul kalam, suka shigo mana shi, suka yada mana, shine abin da ya bazu ilmul kalam ne. Domin asha'ira ne, asha'ira kuma na daga cikin ilmul kalam, asha'ira na daga cikin makarantun ilmul kalam. Asha'ira da maturidiyya duk wannan na daga cikin makarantun ilmul kalam. Daga sunan Abul Hasan al-Ash'ari aka same ta, saboda yayi shine kusan ya wadda haya ya saba ma waɗansu irin kullabiya da wasu, su ma ilmul kalam ne, amma shi ma bai fita daga cikin ilmul kalam ɗin ba, amma da ya saba musu ya sassauta. Tun Mu'tazila dukkaninsu cikin makarantun ilmul kalam ne. Mafi girman hanyar gane ilmul kalam ƙwaƙwalwa, da ƙwaƙwalwa suke lissafi, ba da aya ko hadisi ba. Ana wasa ƙwaƙwalwa ne a cikin wannan babi na tauhidi. Su Allah ɗaya ne, domin inda ba ɗaya ba ne da sun zamo da yawa kenan. Inda sun zamo da yawa da an ta samun saɓani, ba za su kawo maka aya ko hadisi akan haka ba. Wannan ma misali mai kyau ne na baku. Har sun kai ga wasu misalai, Allah bai da hannu, domin in yana da hannu ya zamo jiki, domin in ya zamo jiki kuma ya zamo kamar ɗan adam, ka shabbaha shi, ka kamanta shi da ɗan adam, kuma yin haka kafirci ne. Don haka a kore ma Allah hannu, Allah bai da hannu. Makarantun salafiya ko makarantun sunna suka ce to Allah ya ce mana yadullahi fauka aidihim, hannun Allah akan hannayen su sahaban nan da annabi da suka zo suka yi mubaya a ƙarƙashin bishiya za a yi yaƙi a garin Makka.
Sai su ce hannu a nan Allah ba yana nufin hannun da ka sani ba, yana nufin iko da kudura. A ina Allah ya faɗa haka? A ina annabi ya faɗa haka? Ba za su baka ba, amma ƙwaƙwalwarsu ce ta gaya musu haka, kuma suka gina al'umma a kai. Daɗin abin shine uban tafiyar ya ce wannan abin ya ishe shi. Bayan shekara 40 yana yi, malaman sunna ba su yi shiru ba fa, raddi suke ta mishi, raddi suke ta mishi. Domin gidan da ya ina jin uwar shi ta yi aure, ta auri ɗaya daga cikin manya-manyan malaman wannan abin ne. Don haka yana ƙarami aka je da shi, ya riga ya ginu, ya shawo ilimin falsafan nan na ilmul kalam. Amma tare da haka ya buga da wasu manyan su har yayi nasara kansu, sai mazhabar shi ta rinjaye na sauran. To ai kada ku mance al-Imam al-Barbahari da muke tarjaman shi da tarihin shi, mun ji Abul Hasan al-Ash'ari ya zo wurin shi ai, amma mai Barbahari ya mishi, wanda muke karanta littafin shi yanzu ga shi gaban mu, ya ce ba zai gan shi ba, ba za su yi ido huɗu ba, ya yi gaba ya daɗa gaba. Amma shi ya yarda da aƙidar shi da addinin shi, bai buƙatar irin su Ash'ari su zo. Ash'ari ya ce ya tuba, ya dawo kan wannan aƙida, shine ya zo ya gaya mishi, ya ce bai yarda ba fa, ya daɗa gaba. Ai mun ji sai da ya wallafa littafai akan aƙida ingantacciya sannan ya amince mishi. Waɗannan su sun san illar abin, amma yau in ka wadda al'amarin ga mutane sai a ce ka zagi mutane, ka ce ba su iya ba. To ita wannan aƙidar ita ce ta saɗaɗo, ta saɗaɗo, ta saɗaɗo, ta shigo. Ina littafin Ihya'us Sunna ne? Ta saɗaɗo ta shigo mana cikin ƙasa. Su suka zo mana da addini, don haka sai wasu su ce to ai tunda sun zo da addini ai dole mu karɓe su, duk abin da suka zo da shi daidai ne. To wannan ƙa'ida ba za ta karɓu ba a wurin mai hankali. Abin da yake na daidai shi za a karɓa, wanda ba daidai ba za a karɓa ba. Kun san ya kawo iskali tun da yanzu ana karatu an gane a makarantu ba daidai ba ne a riƙa koyar da 'ya'yanmu wannan da ake ta inkari. Shi yasa Ahlus sunna kullum inkarin abin da ba daidai ba suke yi. Sai aka kawo musu yanzu syllabus kala biyu, ko dai ka karɓi wannan na tauhidi A, ko ka karɓi wannan na tauhidi ba. Tunda ku kun cika rikici, kun ce ba za ku tafi akan abin da aka gada ba, to sai aka muku tauhidi ba, wato A and B kenan. Ko ku tafi akan wannan tauhidi na biyu, ku je shine wanda yake kawo dalilai daga Qur'ani da hadisi, tauhidi na salaf. Amma wanda aka sani aka saba shi ne tauhidi A. Don haka ɗalibi, wanne kake so, A ko ba? In A ne sai a baku, in ba ne sai a baku. Kala biyu yanzu ake tafiya da shi. Amma ala kulli halin nasara ce, dan da dole wancan A ɗin za a je a rubuta na asha'ira. To wannan duka cikin ilmul kalam ne. Za su tabbatar maka da waɗansu siffofi, amma waɗansu kuma su kore. Su ba su yarda da siffofin Allah nan da ka yarda da su duka wanda nassi ya faɗa ba. Su akwai ƙididdigaggu da suka tsaya musu, irin alwujudu wal qidam wal baqa'un nan wal mukhalafatu lil hawadis was sam wal basar. Waɗannan sun tabbatar ma da Allah. Wasu kuma suka ce korarru ne ga haƙƙin Allah, wasu suka ce wajibi ne ma ga haƙƙin Allah. Haka nan zaka ji su lafuzan tauhidin su. Amma in ka zo tauhidi na salaf, zaka ji komai a ce maka hukunci kaza saboda Allah ya ce kaza, kaza saboda manzo Allah ya ce kaza. To wannan shine aka fi ganewa. To ka shaidanka da karatu cikin littafansu kenan, hana mu karanta waɗannan littafan da nufin neman imani ciki. Wal julusa ila ashabil kalami, da zama wurin yan ashabul kalam. An hana mu zama wurin ashabul kalam. Kun ga maganar salaf ba sa bambanta. Su sun hana muku majalisan zama ma sai kun zaɓa, littafan karantawa ma sai kun zaɓa. Ba kowanne da ke yawo a kasuwa za ku karanta ba, saboda wai Likita ne yanzu yana taimakonka ya.